Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ƙaddarata sanadin haske, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda yawwa daughter, Allah ya yi miki albarka. Amin Daddy, ka gaida min da baffana. Duk abin da kuke faɗa yana jin ki. Babu komai a saman fuskarsa face murmushi mai nuna jinjina da alfahari a gare ki. Wasu hawayen ta ji sun sulmayo mata saboda tausayin baffan. Ta ce Allah Ubangiji ya ba shi lafiya. Ya maido masa da maganarsa a lokacin da muke buƙatar magantuwar tasa. Amin ya Allah Jamila, maza je ki cika ladanki. Sallama suka yi, sai yanzu ta ji ta ɗan samu natsuwa saboda ƙwarin gwiwar da dadinta ya bata. US. Dr. Adam yana sauke wayar daga kunnensa suka haɗa ido da mom ɗin Jamila. Ƙarasowa ta yi idanunta a kansa sai da ta zauna kujerar da ke fuskantarsa. Kana ta ce, yanzu me ake ciki? Duban ɓangaren da mutumin da Jamila ta kira da Baffa ya yi tare da cewa, babu matsala, tun jiya da dare na mana tiket. Yanzu haka nan da mintuna 20 jirgin zai tashi. Insha Allahu za mu isa a kan lokacin da ake buƙatar mu. Jinjina kai mom ta yi tana cewa amma dai a wannan karon har da ni za a tafi ko? Murmushi ya yi ya ce sosai ma kuwa, ai zuwanki yana da muhimmanci. Don haka ki tashi yanzun ki ɗauko abin da za ki buƙata mu wuce. Tunda dai muna da duk wasu abin da za mu buƙata a can ɗin. Ƙarfe 10:30 jirginsu ya ɗaga zuwa ƙasarsu ta haihuwa, Najeriya. Ƙarfe 10 daidai Barista Al'amin ya shigo ɗakin. Ga mamakinsa har lokacin Farin ba ta tashi ba. Bai tashe ta ba sai kawai ya faɗa bathroom don tsaftace jikinsa. Kasancewar yana sauri shi ya sa bai wani jima sosai ba ya fito. Jikinsa ɗaure da ƙaramin towel. A daidai lokacin ne kuma Farin ta yi miƙa tare da salati a lokaci ɗaya kuma tana buɗe fararen idanunta. Ba su sauka a ko'ina ba sai kan barista da yake tamkar tsirara. Ihu ta sa gami da mai da kanta ta cusa cikin bedsheet ɗin. Ko kallo ba ta ishe shi ba ya ci gaba da shiryawar shi cikin natsuwa. Jin shiru ya sa ta ɗan leƙo da kanta sai ta ga still dai yana a yanda yake. Ƙunƙuni ta fara yi. Shi mutum a ce da girman shi amma baya son suturta jikin shi. Gaskiya dai mutum ya canza hali. Yana jin ta amma sai ya kamar ma baya cikin ɗakin. Ba ita ta buɗe fuskarta ba sai da ta ji alamun fitar shi daga ɗaki. Yana kuma cewa idan kin gama sakarcin ki tashi ki shirya kar ki ɓata min lokaci. Bin bayansa ta yi da harara kafin ta duro daga kan gadon. Tana cewa duba wani ɗaki don Allah kamar ba za a mutu ba. Ya kamata dai a dinga tunawa da mutuwa duk lokacin da ake ƙoƙarin gina duniya da ƙawata ta. Toilet ɗin ta shige bayan ta cire kayan jikinta ta ɗaura ɗan ƙaramin towel da ko cinyoyinta bai gama rufewa ba. Sai da ta fito daga wankan kuma hankalinta ya tashi saboda tunawa da ta yi ba ta da kaya ko guda a nan ɗin. Tsayawa ta yi cike da tunanin mafita. Ba ta ankara ba sai ganin mutum ta yi a kanta. Wani tsalle ta daka wanda har ya sa ɗan ƙaramin towel ɗin da ke jikinta ya zame. Sosai abin ya ba wa barista Al'amin dariya. Shirme da taɓarar Farin kullum ƙaruwa suke, maimakon su dinga raguwa tunda girma take yi. Rasa yadda za ta yi ya sa ta shige jikinsa tana ɓoye kanta tare da sakin maganganu. Ni kam ban iya wannan abun ba, ka maida ni gidanmu. Ta faɗa cikin kuka tana ƙara ƙwaƙumar shi. Cikin sauri ta kammala shirinta cikin doguwar rigar lace blue wadda ta yi daidai da tsarin jikinta kamar a jikin aka ɗinka. Fitowa ta yi tana shafa cikinta saboda kukan yunwar da ya fara yi. Ta ƙasan idanunsa yake binta da wani mahaukacin kallo tamkar zai haɗiye ta. Sai da ta ɗan fara watsa masa harara kana ta ce ni fa yunwa nake ji. Bai ce mata komai ba ya miƙe sai da ya kusa shiga ɗakin kana ya ce ki duba nan ga breakfast nan ki gama kafin na fito. Komai sai an ce wa mutum ya yi sauri. Ta faɗa tana ɗan duba inda ya aje kayan break ɗin. Ai dole na ji yunwa duk an tsotse wa mutum ruwan jiki. Mutum sumi-sumi da shi kamar ba zai aikata ba, nan kuwa iskanci ne fal a cikinsa. Haka ta fara karyawa tana yi tana mitar barista Al'amin. Cikin wata sabuwar shiga ta kwat ta ga ya fito da alama dai wanka ya sake yi.
Shi ko gajiya baya yi da saka irin waɗannan kayan. Ta faɗa ƙasa-ƙasa. Banza ya yi kamar bai ji abin da ta faɗa ba, ko me take yi yana ƙyale ta ne saboda yanayin da ake ciki, amma akwai ranar da zai kashe duk wannan baƙin tsiwar. Tashi mu tafi. Ya faɗa yana duban wasu document tare da wayoyin shi. Ai dai a rabu da ni na ƙoshi ko? Ta faɗa tana cusa chips da ƙwai a bakinta. Rabuwa da ita ya fice. Da sauri ta tashi ta kwashi mayafin da ya ajiye mata. Ta fito tana ƙunƙuni. Lokacin tuni har ya hakimce a bayan mota. Adebayo ya shiga yana ba ta wuta, tana shiga ƙamshinsa ya kuma buɗe ƙofofin hancinta. Har sai da ta ɗan lumshe idanunta, buɗe idon ta tana duban shi. Sai ta ga bakin shi yana ɗan motsi, da alama dai addu'o'i yake yi. Sai kawai ita ma ta nutsu ta shiga yin nata addu'o'i da fatan Allah ya ba su nasara. Duk da cewa yanzu ba ta jin wani fargaba ko tashin hankali, shi ya sa sam ba ta sa tunanin shari'ar cikin ranta ba. Sai dai kullum tana addu'a a kan Allah ya ba su nasara ya kawo ƙarshen zaluncin Ummi da Dr. Hisham da ire-irensu. A hankali motar ta fara tafiya saɓanin kullum da aka saba jin ta a tsiyace. Sai dai suna fita daga gate ɗin tamkar wanda aka yi wa allura. Ya kwashe ta da wani irin gudu wanda ko a baya baya yin irinsa. Da gudu Farin ta matsa jikin barista ta ƙanƙame shi, shi kuwa ko a jikinsa. Ba na son na mutu ban ga ƙarshen Ummi ba. Ta faɗa tana cusa kanta a cikin ƙirjinsa. A hankali ya sa hannunsa ya shiga shafa bayanta. Wanda hakan ya sa ta samu nutsuwa ta yi luf a jikin shi tana shaƙar ƙamshinsa ta kowace kafa da ke hancinta. A can gida kuma Ɓaure ne zaune a maɓoyarsa, hankalinsa na kan gidan. Yana kuma duba agogon wayar shi, tsaki ya shiga fiddawa cikin ƙosawa. Ya ce anya wannan zai fito kuwa? An ce 11 za a shiga kotun amma har yanzu bai fito ba. In dai 11 ne to ya ci a ce yanzu ya fito don ya je a kan lokaci. Wayarsa ya ɗaga yana kiran Ummi, bugu ɗaya ta ɗaga kamar dama jiran kiran nasu take yi. Ɓaure ya ce ke, ni fa har yanzu ban ga giftawar gayen nan ba. Ya faɗa wa Ummi cikin alamun fara gajiyawa. Haba Ɓaure, ka san halin Benja fa shegen wayo ne da shi. Ta iya yiwuwa ma jikin shi ya bashi zai mutu ne shi ya sa ya zauna ɓata lokaci don ya kawar da tunaninmu. Amma ina tabbatar maka da cewa zai fito don babu abin da zai hana shi zuwa kotun nan idan ba mutuwa ba. Shi kenan zan ci gaba da zaman jiransa. Yauwa Ɓaure, ni ma ina kan hanyar zuwa kotun don mutanen gidanmu na ga gaba ɗaya sun tafi. Sai kin ji sakamakon. Ya faɗa tare da kashe wayar, gyara zamansa yana ci gaba da zaman jira. A cikin gidan kuwa bayan fitar su Mom, Nala ta dubi Khadija tare da cewa sis, ya kamata mu nemi bros mu ji halin da sis Farin take ciki don ni fa na tsorata da wannan dukan da su mama suka yi mata. Khadija ta ce ni ma abin da nake tunani kenan, ɗauko wayar mu kira su. A can cikin mota kuwa Barista Al'amin ne ya jefa wa Farin tambaya da cewa me ya haɗa ki da su mama? Farin ta ji tambayarsa kamar daga sama. Ɗan tura baki ta yi kana ta ce wai don Kara ta musulunta. Buɗe idanun shi ya yi sosai a kanta cike da mamakinta. Tun yaushe hakan ta faru? Ya kuma jefa mata tambayar, kai tsaye ta ce da kaɗan ka riga ta. Mai da kanshi ya yi ya kwantar yana jin wani abu na ci gaba da yawatawa cikin kanshi da gangar jikinsa. Wayar tana shiga Khadija ta dubi Nala a ɗan tsorace ta ce sis, Allah ya sa sis Farin ba ta sanar da bro abin da ke faruwa ba. A daidai nan ya ɗaga wayar yana ganin sunan Nala ya miƙa wa Farin wayar don ya san ita suke nema. Cikin sauri ta karɓa tare da saka hands-free. Salam ‘yar uwa. Cewar Khadija daga can ɓangaren. Sis Khadija, ya kike? Ina fatan dai ba su yi miki komai ba. I, babu abin da ya same ni. Nala ta ce sista, lafiyarki kuwa? Lafiya ta ƙalau sista, na ji sauƙi, kar ku damu kun ji. Cikin damuwa Khadija ta ce sis, amma ba ki sanar da yaya komai ba ko? Kafin ta ba ta amsa Nala ta amshe da cewa sis, ba zan iya jiran dawowarki ba. Ba na son na mutu a cikin wannan yanayi, ki ba ni kalmar shahada yanzu don Allah. Da sauri Farin ta tashi daga kishingiɗar da take. Fuskarta cike da wani irin annuri ta ce da gaske kike Nala? Da gaske nake sis, don Allah ki yi sauri. Alhamdulillah. Farin ta faɗa cike da wani irin shauƙi kana ta fara magana cikin sanyi da kuma shigar wani sabon imani. Cikin ƙanƙanin lokaci ta faɗa wa Nala kalmar shahada, tana idarwa ta ce Nala, me yasa ga Khadija nan baki sanar da ita ba? Ai kin ga da sai ta baki kalmar shahada. A'a sis, ina sane na yi hakan, ke ce kika fara kuma ke ce za ki ƙarasa.
Ladan musuluntar Khadija da Nala duka naki ne, shi ya sa ban karɓa a gurin sista ba. Hawaye Farin ta fara sharewa tana cewa shi kenan, yanzu wane suna kike so? Ki zaɓa min kamar yadda kika zaɓa wa sista. Fatima. Bakin Farin ya furta a hankali. Nala ta ce ina son sunan, na gode sis. Ki gode wa Allah Fatima. Yanzu ki je ga sis Khadija nan za ta nuna miki sauran abin da ya kamata ki yi. Dama na san ba ki da matsala akan alwala da sallah. Ko da gyara ma kaɗan ne. Idan komai ya daidaita Islamiyya za ku koma don ku san addini yadda ya kamata. Cikin maraicewa Khadija ta ce to sis, amma fa kar ki sanar da yaya. Taɓe baki ta yi kana ta ce tun yaushe kuma? Ku kwantar da hankulanku. Yaya ya riga ku karɓar musulunci. Wani irin kuka suka saka mai haɗe da dariya wanda ya sa Farin kashe wayar ba shiri. Wata irin runguma ta kai masa, sumbatar shi ta fara yi ta ko'ina saboda a kansa take ji. A kansa take ji za ta iya sauke farin cikin da ke ƙunshe a ranta. Sosai ta haye jikin shi tana kaiwa duk inda ta ci karo da shi a jikin nata. A hankali ta ji tattausar muryar shi mai cike da kamala da nutsuwa yana cewa, kina ta tsotse min ruwan jiki amma da an yi magana ki ce ma wani ya yi iskanci, ko ke yanzu me kike yi? Ko har kin manta da komai ya daidaita kowa zai kama gabansa. Tura ƙaramin bakinta ta yi tana cewa, yo ai dai ba mu rabun ba, kuma ni ba iskanci ne ba, tunda ba kallon jikinka na yi ba, to me kika yi? Kafin ta ba shi amsa muryar Adebayo ta riga da cewa, oga, ni ma ina son wannan addinin naku, ko ya ake yi a shige shi? Tun lokacin zamanmu a wancan ƙauye da Madam ta yi wa'azi nake jin son addinin Musulunci. Da sauri Farin ta tashi zaune idanunta suna cika da wasu irin ƙwallar farin ciki. Shi kuwa Barista Al'amin ita ya zuba wa idanu, fuskar shi da wani yalwataccen murmushi wanda bata taɓa ganin irinsa a kan fuskar shi ba. Jan karan hancin ta yana cewa ke ɗin haske ce a gare ni, wannan ɗin ma ladanki ne, sai ki ƙarasa. Faɗawa jikin shi ta yi cikin kuka ta ce a'a yaya Al'amin, naka ne, kai ne za ka ba shi shahada. Tun ranar da na san kai waye na fara wannan tunanin a kanka, na cewa za ka iya zama wani haske ga ahalinku har ma da sauran al'ummar da ke rayuwar ɓata. Kuma ga shi nan na fara ganin alamu, don haka ka ba shi saboda ka koya ko don gaba. Ka san irin al'ummar da za ta tsaya a gabanka domin karɓar addinin Musulunci. Ba ka san irin al'ummar da za ta tsaya a gabanka domin karɓar addinin Musulunci ba. Idanun shi yana kanta ya ce Adebayo, ka shirya? Na shirya oga. Ya faɗa yana rage gudun da yake fafarawa. Ka yarda da Allah kuma kana son Allah da manzonsa? Na yarda, na amince kuma ina son Allah da manzonsa. Wane dalili ne zai sa ka shiga Musulunci? Oga, na gaya maka tun a wancan lokacin na gamsu da bayanan da Madam ta yi. Sai kuma irin yadda na ga kana gabatar da addini da ibada da dukkan sabbin halayenka da suka daɗu bayan shigarka Musulunci. Tabbas na yarda cewa Isa ba ɗan Allah ba ne, bawan shi ne kuma ɗan aiken Allah don isar da saƙon Ubangiji. Allahu Akbar suka faɗa a tare ita da barista. Cikin gamsuwa barista Al'amin ya ba shi kalmar. Ya maimaita ta duk da cewa Hausar tashi ba sosai take fita ba, amma ya yi ƙoƙari sosai. Daga nan barista Al'amin ya ce zan haɗa ka da malamina na baka lambar shi da ka ajiye mu ka wuce wajensa. Tunda ka ga yanzu ba ni da lokaci, kai kuma dole kana buƙatar sanin abubuwa ko don fara gabatar da ibadarka. Dole za ka yi wanka na tsarki, amma dai zan mishi bayani yanzu. Ya faɗa yana danno lambar malam, gaisawa suka yi cikin mutunta juna. Kafin barista Al'amin ya shiga yi mishi bayani a natse yanda zai fahimta. Cikin farin ciki da alfahari malam ya yi godiya ga Allah tare da sawa barista albarka. Daga nan suka yi sallama. Kai tsaye ya tura wa Adebayo lambar malam kana ya ce, wane suna kake buƙata? Ya tambayi Adebayo daidai lokacin da suke shiga harabar kotun. Oga, ina son Mustapha. Murmushi suka yi kana Farin ta ce, Mustapha kake nufi? I madam. Ya ba ta amsa da sauri, shikenan Mustapha, ka zaɓi suna mai ƙololuwar daraja. Idan ka je wajen malam ka ce ya baka ladan daga cikin ya baka kaɗan daga cikin tarihin mai sunan, wato tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na gode madam, Allah ya saka da alkhairi.
Daga nan suka fita daga motar, barista na duban agogon diamond ɗin da ke hannun shi. Ɗan fidda idanu ya sam bai san lokaci ya ja haka ba, don har sun ƙara rabin awa a kan lokacin shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.